Ta 84, shin musulunta Sayyidina Umar ɗan Khattab ya kasance ɗaukaka ne ga musulmai? Na'am, ƙwarai kuwa, shigar Sayyidina Umar cikin musulunci ɗaukaka ne ga musulmai, saboda Ibn Mas'ud yake cewa ba mu gushe ba cikin ma'ana abin da yake ɗaukaka da izza tun lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta. Muka samu wannan izza da ɗaukaka da kuma rashin jin tsoro da kasancewarsa shi jarumi ne, baya gudun ta kwana inda akan addinin musulunci ne. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Sannan Ibn Hajar yake cewa abinda ake nufi da cewa ɗaukakar musulmai da suka samu da izza da musulmai da suka samu dalilin musulunta Sayyidina Umar, ana nufin cewa shine kasancewa shi Sayyidina Umar ya kasance mai ƙarfi ne in dai da kuma mai tsanantawa ne a cikin al'amuran abin da ya shafi Allah. In dai aka ce Allah, to ba sauƙi. In dai Allah ne ya ba da umarni ko kuma abin da ya shafi addini ne, to Sayyidina Umar baya saurarawa. Za a ƙoƙari a ɗora mutum akan abin da ya shafi addinin musulunci. Sannan ya kasance Sayyidina Umar musuluntarsa izza ce ga musulmai, sannan kuma hijirar da yi nasara ta zamto ga musulmai, sannan jagorancin da ya kalifanci da ya sai ya zamto rahama ga al'umma gaba ɗaya, kamar yadda wannan hadisi Ɗabarani ya rawaito shi. Lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta, kaga abubuwa a lokacin na musulunci ana yin wasu abubuwa a ɓoye, ya ce a fito a bayyana su, ba wani wanda ya isa ya hana. Lokacin da za a yi hijira, kowa yana sulalewa ya fita a ɓoye, amma shi Sayyidina Umar da ya tashi fita daga garin Makka zuwa Madina da zai hijira, ya ce shi ba zai ɓuya ba, a fili zai fita. Duk wanda yake son uwarsa ta haifi wani, to ya fito ya tare shi. To shi yasa hijirarsa ta zamto nasara, sannan kuma mulkin da ya yi ga al'umma sai ya zamto rahama. Sannan tambaya ta 85, me yasa me Sayyidina Umar ya aikata lokacin da ya musulunta? Sayyidina Umar a lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yalwata ƙirjinsa da shiga musulunci, sai ya tambayi Qurayshawa yake cewa waye ya fi iya bada labari a cikin ku? Sai aka ce masa akwai wani mutum da ake kiransa Jamilu bin Ma'amar. Saboda haka sai Sayyidina Umar ya je wajen wannan Jamilu dan Ma'amar, ya ba shi labarin cewa ba ya musulunta. Sai ya sauri shi wannan Jamilu zuwa Ka'aba. Da ya je Ka'aba, sai ya ɗaga murya a cikin mutane yana ke cewa a cikin ma'ana ya ɗaga sautinsa yake cewa ku saurara, Sayyidina Umar ya canza addininsa. Ku saurara, Sayyidina Umar ya canza addininsa. Ashe Sayyidina Umar yana baya, sai ya ce ƙarya yake, sai dai na musulunta. Ai ka zaba walakin qad aslamtu. Yace ƙarya yake, na musulunta ne, na shiga cikin addinin musulunci. Wannan shine dalilin ko kuma lokacin da aka bayyana musulunta Sayyidina Umar a wannan lokaci. Sannan tambaya ta 86, me Qurayshawa suka aikata lokacin da suka ga yawaitar masu shiga cikin addinin musulunci? Abin yana ƙona musu rai, yana ƙuntata musu kullum. Yadkhuluna fi dinillahi afwaja, musulmai suna shiga addinin musulunci jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, ƙabila ƙabila. To sai suka ce to shikenan, ya kamata mu ɗau mataki akan wannan al'amari. Sai suka tabbatar da cewa suka rantse ga Bani Hashim da Bani Abdul Muttalib akan cewa ba za su aure su ba, ba za su yi musu mubaya'a ba, sannan ba za su zauna da su ba, sannan ba za su yi mu'amala da su ba, sannan ba za su ga gidajensu ba, sannan ba za su sake musu magana ba har abada, har sai sun sallama musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun cutar da shi ko sun kashe shi. Wannan shine abin da suka zauna suka yi meeting akai, suka yi agreement akan cewa duk wani mutum daga cikin mu da ya fita ya je musulunta, to daga yau mun sa masa takunkumi, ba za mu sake masa magana ba, ba za mu aura masa, ba za mu aura daga gare shi ba, sannan kuma ba za mu musu mubaya ba, ba za mu sake zama da su ba, za mu sake tattaunawa da su ba, in dai ba wai sun sallama Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokaci suka rubuta abin wannan alƙawari a cikin wata takarda, suka rataye ta a jikin ɓangaren Ka'aba. To wannan shine aka yi stamp, aka rubuta, aka rataye, kowa ya sa hannu. To saboda haka a wannan lokaci akwai a Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib, dukkanin mutanen da suka musulunci a cikinsu suka cutar da su, suka tsare su a abin da yake Sha'ab Abi Talib, suka tsare su.
Wannan kwazazzabi na Abi Talib duk suka tsatsare su a wannan lokaci. To tambaya ta 87, me ya ma'ana waye ya jibinci rubuta wannan wasiƙa lokacin da aka rubuta wasiƙar nan da muka karanta yanzu? Ibn Qayyim yake cewa wanda ya rubuta wannan wasiƙa mafi inganci shine Bagidu bin Amir bin Hashim. Lokacin da yayi alƙawari, shi yayi wannan abubuwan da ake rubuta, ya ce to don haka ga abin da muka yanke ga musulmai. Sai manzo Allah ya masa addu'a, sai hannunsa ya shanye. Dalilin shi ya rubuta wannan sharri da cutar da musulmai da aka cewa ba za a sake aura musulmai ba, ba za a sake aura daga gare su ba, ba za a sake musu magana ba, ba za a sake.